الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan uku 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. Wannan shine zai zama majalisi na 11 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 25 a cikin sura. Muna cikin aya ta 60 daidai. Kafin mu karanta akwai tambayoyi. Wani dan uwa yana tambaya akan menene hukuncin mutumin da yake da azumi sai kuma yayi haɓo. Shin haɓo yana karya azumi? Amsa akan wannan, haɓo baya karya azumi. In mutum yana da azumi yayi haɓo, azuminsa yana nan, ba abin da ya shafe shi. Haka sai ya ƙoƙari ya bi hanyar da zai bi jinin ya tsaya, hanyoyin da ake bi, ko a je likita ko a yi amfani da wata hanya da aka sani za a dakatar da jinin, jinin ya tsaya, amma azuminsa yana nan bai lalace ba. Tambaya ta biyu ita ma ta yi kama da wannan, shine mutumin da yana da azumi kuma sai ya yi amai. Menene hukuncin mutumin da yana da azumi kuma sai ya yi amai? Ya matsayin azuminsa? Shi ma amai iri biyu ne. Akwai amai wanda yake kubuce maka ba da niyya ba, akwai kuma amai ɗin da kai ka ƙaƙaro shi, ko ka sa hannunka ko wani abu ka sa kanka amai. To idan mutum ya ƙaƙaro amai da ƙarfi ya sa kansa amai, to wannan azuminsa ya karye. Amma idan aman zuwa ya yi da kansa ba kai ka janyo shi ba, azuminka yana da ba a so dai ka haɗiye abinda ka amawo, ka haɗiye. Amma in dai baka haɗiye komi ba, ka yi amai ka kurkure baki, azuminka yana nan. Amma idan kai ka ƙaƙaro shi da ƙarfi, to wannan ya karya maka azumi, ko ka haɗiye ko baka haɗiye. Muna cikin aya ta 60, faɗin Allah ta'ala: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, ba mu zo ƙarshen ta ba. Aya ce da Allah subhanahu wata'ala yake umurtar muminai su yi tattali da tanadi na abubuwan buƙata, makaman yaƙi da tireni da horo irin na yaƙi Domin tunkarar makiya, abokanan gaba da aka yi magana a kansu a baya. Domin kafirai ana da su wajen nau'i har guda uku zuwa huɗu. Akwai kafirai wanda ake kiransu al-mu'ahaduna, wanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su. Su wa'annan an yarjejeniya ta zaman lafiya, to su ne ayoyin baya suka yi magana. Idan sun ci gaba da riƙe muku alkawari, to kuma ku riƙe musu alkawari, kar ku warware. In sun warware alkawari, to ku yaƙe su. In kun kama su, to ku azabtar da su azabtarwa mai tsanani, dan na baya in ya gani ba zai koyi da su ba. Idan kuma kun ga alamu suna son su warware alkawarin, to ku jefar musu da alkawarinsu, yanzu ba wani alkawari tsakaninmu. Idan kuma sun ci gaba da riƙe muku alkawari, to kuma sai ku riƙe musu alkawarinsu har zuwa lokacin da aka ɗiba ya cika. Wannan su ne kafirai almu'ahaduna, wanda aka yi yarjejeniya ta zaman lafiya da su. Akwai kafirai ahlul zumma, a'a, wato ahlul zimma, 'yan ƙasa wanda sun yarda su zauna ƙarƙashin daular musulunci, su yi aiki da dokokin daular, su yi aiki da dokokin ƙasa, su riƙa bayar da jizya duka shekara. Wanda ana kiransu ahlul zimma, kafirai ne 'yan ƙasa. Su hukuncin su hukuncin 'yan ƙasa, yadda zaka je ka yi layi a inda ake da buƙatar abubuwa a wajen gwamnati, su ma haka za su je su yi layi inda ake zuwa a yi layi wajen neman abin nan wani wasu takardu, ko a je makarantun gwamnati a yi karatu, haka za su kai su ma 'ya'yansu makarantun gwamnati su yi karatu. Yadda za ka je likita a yi maka magani inda ake magani kyauta, su ma haka za su je a matsayinsu na 'yan ƙasa, su riƙa biyan dokoki na ƙasa. Wani ana kiransu ahlul zimma. Sannan akwai ahlul aman. Shi kafiri al-mu'taman shine wanda asalin su kafiran ana yaƙi da su, kuma ba a yi wani alƙawarin zaman lafiya da su ba, ba a yi alƙawarin zaman lafiya da su ba, amma sai wani daga cikinsu yake so ya shigo ƙasar ku don ya yi wani aiki, ko kuma ya san addinin Allah, ya san yaya addinin ku yake, to sai ya shigo ƙarƙashin kariyar wani musulmi. Wani musulmi sai ya bashi aman, sai ya shigo ya zauna ƙasar musulmi, ya yi iya kwanakin da aka ɗibar masa ko ya ɗibar wa kansa, sannan ya koma ƙasarsu. Shi ma irin wannan kafirin ba a taɓa shi, saboda kafiri ne mu'taman. Ko mace ce ko namiji ne ko bawa ne ya bashi aman, idan ya shigo ƙasar ku ba za ku taɓa shi ba. Sannan akwai kafirai almuharabuna. Almuharabun su ne wanda ake yaƙar su, wanda ake yaƙi da su. To su kafirai waɗanda ake yaƙi da su, to su ne ake magana a nan cewa a yi tattali, a yi tattali saboda su, a yi tanadin makamai saboda su, saboda idan har sun hana musulunci ya zauna lafiya, sun hana musulmi su zauna lafiya, sun hana addinin musulunci ya ci gaba da yaɗuwa, ko kuma sun yi ƙoƙarin kawo wa musulmi hari, to za a mayar musu da martani. Ko kuma ya zama wa'annan makamai ɗin za su zame muku garkuwa wadda ba za su ma takale ku ba, balantana su yaƙe ku. Shine Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuma ku yi musu tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfi. Ƙarfi ɗin nan ya shafi duk wani ƙarfi na soja, makamai ne, tireni ne da sauransu. Wa min ribatil khayli, da kuma ɗaurarrun dawakai, dawakai da aka saye su, aka ɗaure su, aka yi musu tireni dan yaƙi. Kamar a yanzu a wannan zamanin sai a tanadi kayan yaƙi irin na zamani. Amfanin wannan tattalin, tulhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, za ku riƙa tsoratarwa da wannan tattalin naku, za ku riƙa tsoratar da maƙiyan Allah da kuma maƙiyanku. Sai ce wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Anan muka tsaya a karatunmu da ya gabata. Allah ce wa akharina wa abin nan wa akharina min dunihim, da wasu na daban, min dunihim, wanda ba waɗancan kafiran da kuke yaƙi da su ba, la ta'lamunahum, wanda ku ba kwa sanin su, Allahu ya'lamuhum, Allah shi yake sanin su. Mana da wannan makaman da wannan tattali naku za ku tsoratar da wasu maƙiya naku waɗanda ku ba kuma san da su ba, Allah ne wanda ya san su, ya san da su. Shi yasa malamai suka tattauna akan to suwa ne, suwa ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce munafikai ake nufi, wanda suke ɓoye kafirci a zuciya su bayyana musulunci a zahiri, suna amfani da wannan damar suna cutar da musulunci. Daka wasu malamai suka ce munafikai ake nufi, wanda wannan shine zaɓin Fakhruddin Razi, haka Ibn Juzai a tafsirinsa, haka Abu Hayyan, Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce abin da ma yake karawa wannan fahimtar ƙarfi shine faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Tauba aya ta 101: wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kaga maganin ta maimaitu, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum ya sake maimaituwa, duk da nan an ce la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Nan da aka ce la ta'lamuhum da manzan Allah yake, da kai manzan Allah baka sanin su, nahnu na'lamu. Amma can da aka ce la ta'lamunahum ana nufin ku musulmi duka ba kwa sanin su, mu muke sanin su. A ayar Allah ya ce wa mimman haulakum, kuma akwai waɗansu daga cikin waɗanda suke zagaye da ku a gefen ku, a gefen Madina. Akwai wasu da suke zagaye da ku a nan a gefen Madina, cikin Madina akwai wanda suke zagaye da ku a gefen ku, min al-a'rabi, na larabawan ƙauye wanda suke zagaye da ku a gefen Madina. Wasu cikin Madina akwai munafikai a cikin Madina, wasu kuma a zagaye da Madina. Munafikai ne larabawan ƙauye, sun zo sun karɓi musulunci don su tsare jininsu da dukiyoyinsu, amma musuluncin bai shiga zuciyarsu ba. Allah ya ce munafiquna, da haka munafikai ne, imanin su imani ne na munafirci. Wa min ahli Madina, to haka daga cikin 'yan Madina wanda suke cikin garin Madina akwai munafikai, maradu ala nifaq, sun goge wajen iya munafurci, sun kware wajen iya munafurci. La ta'lamuhum, kai manzo Allah baka ma iya gane su. Mutum zai zo gurinka kai tsammanin cewa masoyinka ne, shi kuma munafiki ne, saboda gogewa da suke wajen iya munafurci. Allah ya ce nahnu na'lamuhum, mu muke sanin su. Zaka Ibnu Kasir ya ce kaga wannan ayar tana karawa wannan, tana yi wa wannan shaida akan cewa waɗanda aka ce la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum ana nufin munafikai ne. Wasu daga cikin malamai suka ce a kafiran aljanu ake nufi, kafiran aljanu. Yace domin munafikai ana sanin su, manzo Allah ya san su, an tona musu asiri, wasu da yawa daga cikin munafikai an sanar da manzon Allah su. Da haka aka ce wanda ba a ku san da su ba su ne kafiran aljanu, kafiran aljanu wanda suke cutar da musulmi da musulunci. Wanda wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari, ya duba tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 249 zuwa shafi na 250 ya ambaci wannan. Wasu kuma suka faɗi wani wannan, amma shi Qurtubi yana ganin ayi tawaqqufi shine abin da yafi. Jali anna Allah ta'ala sarraha bi anna al-mu'minina la ya'lamunahu, saboda Allah ya bayyana cewa mu'minai ba sa sanin su. Wa innamal ladhi ya'lamuhum huwa Allah, huwa Allah ta'ala wahdahu, wanda ya san su shine Allah shi kadai. Sannan ce walam yarid fi bayani dhalika hadithun yasihhu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba samu wani hadisi da ya inganta ba daga annabi wanda ya zo da bayanin su wane ne. Daka abin da ya fi kamata a yi tawakkufi, kar a ce aljanu ne, kar a ce munafikai, kar a ce kowa, tunda ba a samu dalilin da ya nuna ko su wane ne ba. Amma malaman tafsiri sun fi ƙarfafa cewa munafikai ake nufi. A cikin faɗin Allah ta'ala Allahu ya'lamuhum, Allah shi yake sanin su, Allah kaɗai ya san su. Wannan akwai shagube wanda yake ɗauke da barazana ga waɗannan mutanen da suke ɓoye, wanda musulmai ma ba su san da su ba. To Allah ne yake musu barazana cewa shi fa ya san da su. Da haka khabar a nan musta'malun ne fi ma'anahu kina'i, labari ne amma an yi amfani da shi a ma'anansa ta kinaya, wanda shine cewa Allah yana musu barazana cewa kar su ga cewa musulmai ba su san da su ba, kar su fahimci cewa ai muminai da musulmai ba su gane su ba, ba su san cewa su makiyansu ba ne. Su san cewa Allah da yake tare da mumunan nan ya san da su, Allah wanda yake tare da muminai ya san da su. Daga duk wani makirci da za su kulla, Allah zai mayar musu da martani. Sannan kuma a lokaci guda ayar kuma tana yin shagube ga su masu imanin su kan kansu na irin rahamar da Allah yake musu da irin tausayawar da yake musu, ta yadda yake ba su kulawa, hatta abubuwan da ba su san da shi ba mai haɗari a kansu sai Allah ya kare su. Abubuwa da yawa masu haɗari a kan musulmi wanda musulman ma ba su san da su ba, amma Allah yake musu yaƙi. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah shi yake bayar da kariya daga kan masu imani, ba za a cutar da su ba, sai kare su ya hana a cutar da su. Maƙiya musulunci irin abubuwan da suke shiryawa da irin makirce-makircen da suke kullawa, inda Allah yana bari suna yin tasiri, Da yanzu halin da muke ciki na tsanani ya wuce haka. Amma idan sun kulla, sai Allah ya mayar musu da martani. Idan sun kulla, sai Allah ya warware. Allah yana nan yana mana yaƙi ba ma cikin mun sani ba. To na Allah yana sai ya nuna mana kulawarsa game da masu imani. Yana nan yana lissafe maƙiyan muminai, yana lissafe maƙiya musulunci. A duk lokacin da suka kulla wani makirci, to Allah subhanahu wataala zai warware wannan kulli nasu ya kuma maida musu martani. Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, juz'i na 2, shafi na 421, yake cewa amara Allah subhanahu wataala bi i'dadil quwwa lil a'da. Allah yayi umarni cewa ayi tattalin makamai, ayi tattalin abubuwa na ƙarfi saboda makiya, ma anna Allah ta'ala law sha'a la hazamahum, tare da cewa inda Allah ya ga dama da ya karya su, da ya karya makiyan a lokaci guda. Walakinahu arada an yubliya ba'd an-nasi bi ba'd. Sai dai Allah yana nufin ya jarabi wani sashi na mutane da wa'insu. Allah yana son ya jarrabi wa'insu da wa'insu bi ilmihi sabiqi wa qada'ihi nafiz, da iliminsa wanda ya gabata da kuma hukuntawarsa wadda take mai zartuwa. Fa amara bi ida'il quwa wal alati fi funun al harb. Sai Allah ya yi umarni cewa ai tattalin ƙarfi da kayan yaƙi a fannoni daban-daban na yaƙi, allati takunu lana udda, wanda za su zamo tattali a gare mu, wa alaihim quwwa, kuma ya zamo ƙarfi akan makiya. Sai ce wa'ada ala sabr, kuma wa wa'ada ala sabri wa taqwa bi imdadil mala'ikatil uliya. Sannan kuma sai yayi mana alkawari idan mun yi haƙuri, mun kiyaye dokokinsa, to zai aiko mala'iku ma da za su taimake mu. Allah ya yi alkawari, wa in tattaqu wa tasbiru wa ya'tikum min fawrihi. Idan kuka yi takawa, kuka yi haƙuri, kuka yi takawa, to Allah zai aiko mala'iku, dubban mala'iku da za su zo su taimake ku. Kun yi tattalin, kun yi iya abin da kuke iyawa, kun yi tattalin soji, kun yi tireni, kun fito yaƙi da maƙiya, kuma kun yi iya abin da kuke iyawa, kun cika zukatanku da haƙuri da takawa da kiyaye dokokin Allah, to sauran yaƙin Allah shi zai muku shi. Ko da ta hanyar ya aiko mala'iku ne su zo su kama muku yaƙin, Allah zai yi wannan don ya nuna cewa yana tare da ku. Mai littafin Almanar, Muhammad Rashid Rida, yake cewa wannan taqyidi da aka yi domin tattalin abin da aka samu iko na ƙarfi, aka ce ku yi tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfi da kuma ɗaurarrun dawakai domin ku tsorata maƙiyanku wanda suka fito fili da maƙiyanku na ɓoye da wasu maƙiyan ma da ba ku san da su ba. Ya ce wannan kaga dalili ne ala tafdili ja'alihi sababan liman il harbi ala ja'alihi sababan li iqadi nariha. Wannan babban dalili ne da yake nuna cewa tanadar wa'annan makaman domin su zamo sababin hana yaƙi shine yafi falala fiye da tanadar su domin su zamo sababin kunna wutar yaƙi. Masu waya su daina yin waya cikin masallaci, mutum zai waya ya fita waje. Ma'ana wa'annan makaman da aka ce a tanade su domin yaƙar makiya, a tanade su ɗin domin su zama abun tsoratawa gare su ta yadda ba za a ma yi yaƙin ba, shi ya fi falala fiye da a tanade su don a buɗe wuta. Manufar cewa a yi tanadin ba don a yi yaƙi ba, sai don a hana yaƙi. Ku kiyaye wani fiƙihu na musulunci. Manufar cewa ku yi tanadi, ku yi tanadin don ku tsorata makiya, ba za su ma yaƙe ku ba balantana a yaƙi. Tunda in sun san kuna da tattali, kuna da ƙarfi, ba za su ma yadda su yaƙe ku ba, sai dai su nemi zaman lafiya, a zauna lafiya. Amma in sun san ku kwanta liɓus ne, ba komai a hannunku na makamai, to tunda su azzalumai ne kuma ba sa tare da imani da yake musu garkuwa ya hana su zalunci, kullun takalan ku za su riƙe, su kawo muku mamaya, su mamaye ƙasar ku, su kawo muku mamaya, su yi muku mulkin mallaka. Abinda za su yi ta yi kenan, saboda sun san ba ku da ƙarfi. Amma idan sun san kuna da ƙarfi, ba za su ma kawo muku reni ba, sai dai su nemi a zauna lafiya. Yanzu ƙasashe yadda suke da makamin nukiliya, ƙasashe na duniya da suka mallaki makamin nukiliya, akwai doka a nukiliyance, Doka a nukiliyance da ta nuna idan ka harba min, to ni ma ina da izinin in harba maka. Wannan doka ce a nukiliyance: in ka harba min, to ni ma zan harba maka. Kuma kowa ya san irin ɓannar da makamin yake yi, kuma kowa ya san idan ka harbo min naka, ni ma zan iya harba maka nawa. Shi yasa sai dai a yi ta nuna yatsa daga nesa, amma ba wanda zai yadda ya kai ma wani ɗan uwansa reni. Sai dai a yi ta cacar baki, a yi ta barazana, ana muzurai, ana zara ido, amma ba wanda zai kai ma wani hari, saboda kowa na tsoron wani. Ina da makamin da kai ka san ɓannar da yake, ni ma na san ɓannar da yake. An yi amfani da shi a yankin Japan a wata shekara da a yaƙin duniya na biyu da aka jefa musu shi, an ga irin ɓannar da ya yi. Har yanzu yana nan yana tasiri akan gurin, ya zane ma wurin guba, gurin bai nomuwa, bai amfanuwa. Al'ummar da suke rayuwa a gurin har yanzu virus kin yana bibiyar lafiyarsu. Wajen shekaru nawa da suka wuce da aka jefa shi, kowa ya san irin ɓannar da yake yi. Shi yasa ba wanda zai dai takali wani dan gudun kar ta yi zafi, ka jeho min, nima in jefa maka, wanda zai sa mu tarwatsa kanmu gaba ɗaya. Shi yasa kaga ba sa yadda su yi yaƙi tsakaninsu. To haka inda mu ma musulmai muna da daula ce, muna da daula haɗaɗɗiya da ta haɗa mu gaba ɗaya, kuma ya zama muna da wa'innan makaman, ko dai a daulolinmu ma ɗaiɗaiku, ya zama akwai manya-manyan daulolin musulunci da suka mallaki wa'innan makaman na nukiliya, to ba wanda zai dai lakace ma musulunci hanci. Duk wannan cin kashi da ake mana saboda ba wata ƙasa ta musulmi da take mallakar wannan makaman. Wannan shi yasa kaga ana mana wannan abin da wannan barazanar da wane ne. Amma inda an samu ƙasa ɗaya ta musulmi da ta mallaki nukiliya ɗin nan, to sauran musulman ma za su samu zaman lafiya, tunda an san musulmai suna da haɗin kai. Idan wata ƙasar arna ta takali wata ƙasar musulmai, waɗancan za su iya ba su gudunmuwa, waɗancan da suke da makamin nukiliyan za su taimaka musu. Shi yasa ba a yarda ƙasa sai musulmi. Hatta Iran, duk da an san ƙasarsu musuluncin ma da yake tare da su gurɓataccen musulunci ne, musuluncin Shi'a, amma duk da haka irin su Amerika da sauran ƙasashe sun ƙi yarda su mallaki makamin nukiliya, sun ƙi yarda. Me yasa? Saboda me? Akwai dai kalmar nan ta musulunci tare da su. To balantana ƙasashen da suke riƙe da musulunci na gaskiya irin su Saudiya da sauransu. Shi yasa aka sa doka daga ƙasaisayin nan dai da suka mallake shi a yanzu, to ba za a yadda wata ƙasa ta sake mallaka ba. Duk wannan dubara ce dan kar musulmai su kai ga mallakar wannan makamu. To asali da Allah ya ce ku yi tattalin makamai, an ce ku yi ne haka, ku yi hakan ne ba don ku yaƙi makiya ba, don ku tsorata su. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, don ku tsorata makiyanku da shi ne, ba wai don ku yi ta kai farmaki ba. Fa huwa yaqulu ista'iddu laha abin nan liyarhabakum al'ada, ku yi tanadin makamai domin makiya su ji tsoronku. Asa an yamtani'u alal iqdami anil iqdami alal qital, wannan zai sa ba za su yi ƙoƙarin kawo muku farmaki ba. Yace wa hadha ainu ma yusamma fi urfi duwali hadhihi al-ayyam bis abin nan bis salam al-musallah. Yace wannan shine abin da aka fi sani a urfin daulolin yau. Irin wannan shi suke kira assalamul musallah, zaman lafiya amma kuma abin da ya jawo shi ƙarfin makamai. Ma'ana zaman lafiya na dole, zaman lafiyan da na san in na taɓa ka to kana da makaman da zaka taɓa ni. Wannan shi yasa aka zauna lafiya. Suna kiran wannan assalam al-musallah, zaman lafiya amma na dole saboda makamai. Ina da ƙarfi, kana da ƙarfi, in ka taɓa ni zan yi maka, ka taɓa ni ka cutar da ni, ka san ni ma ina da hanyar da zan rama in cutar da kai, to ba za ka ma taɓa ni ba balantana hakan ta faru. Wannan bina'an ala anna ad-da'afa yughri al-aqwiya bit-ta'addi ala ad-du'afa. Wannan kuma gini akan cewa shi rauni yana janyo masu ƙarfi su yi ta'addanci akan masu rauni. A duk lokacin da aka ce ga wata al'umma ta yi rauni, ta kaskanta, to duk wani azzalimi zai sa tsammaninsa, zai sa kwaɗayinsa akan wani al'umma. Me yasa ƙasashen mu na Afirka kaga tura wannan sun ki shafa mana lafiya? Kullum sun sa ido akan mu, sun sa ido akan arzikinmu da tattalinmu da Allah ya ba mu, saboda sun san ba mu da ƙarfi. Ai ba mu kaɗai muke da arziki ba, akwai arzikin a yankuna daban na duniya, amma me yasa ba sa zuwa can su yi kaka gida? Saboda sun can suna da ƙarfi da za su iya kare kansu. Amma mu nan da yake an raunanar da mu, an yi amfani da shugabanninmu, azzaluman shugabanni, an talauta mu. Kowace ƙasa a Afirka tana da arzikin da za ta iya riƙe 'yan ƙasarta, Yi musu duk abin da suke da buƙata na more rayuwa. Amma wasu 'yan tsiraru da suka haye kujerun su suke mamaye dukiyar su arzikta kansu, a yi raba biyu ko raba uku. Su makiya Turawan da suka haɗa kai da su suka ɗora su akan mulkin, ga nasu kaso, mu ma ga namu kaso. Su kuma 'yan ƙasa a bar su cikin talauci, ba ilimi, ba hanyoyin kirki na sifiri, ba ilimin kirki, barantana su girmama su iya ƙere-ƙere, su iya wasu abubuwa da duk za a yi a ƙasar sai an nemo wasu 'yan waje su zo su yi, amma 'yan ƙasa ba su iya ba saboda ba su da ilimin da za su yi wannan. Sai an nemo 'yan wata ƙasa su za su yi wannan aikin. Duk wani ma'adani da za a tono a cikin ƙasa, 'yan ƙasar ba za su iya tono shi ba don ba su da ilimin, sai dai a nemo daga waje don an daƙule ilimin. Alhali kuma akwai damar a ba su wannan ilimin su ma su iya yi da kansu, amma an hana su wannan damar saboda zalunci. Ba hanyoyin kirki, ba wato abin nan kula da lafiya na kirki. In ka je asibitoci ba kula da lafiya, ba wani maganin kirki. In ka yi wata cuta mai tsanani sai dai a ce a fita da mutum waje, ko kuma daga wani waje sai an ɗauke shi an yi tafiya da shi mai nisa sannan a yi masa magani, in ma an samu magani. Da sauran abubuwa ga sunan iri-iri, wanda wannan kuma duka zalunci ne na gurɓatattun shugabanni da wa'incan makiya suke haɗa kai da su. Za mu ba ku mulki, za mu bankare ko da an yi zaɓe, za mu murɗe mu baka, amma ka sani ga tsarinmu. Sai a kawo mashi amfuluwa zungureriya, za ka yadda da kaza, za ka yadda da kaza, za ka yadda da kaza, za ka yadda da kaza. Shi kuma son mulkin ya rufe masa ido, ba zai ma tsaya yi la'akari wace illa wa'innan dokokin za su kawo masa ba. Kawai sai ya sa hannu, sai a murɗe mulki, sai a bashi. Sai ya hau mulki sai ya rasa yadda zai yi. Duk abin da zai sa ce a'a, wannan zai kawo musu ci gaba, in sun ci gaba kuma mu matsala ne gare mu, haka ba za mu yadda ba. To me yasa ake mana wannan rauni da muke da shi? Ƙarfi da ake so mu samu a yanzu, mu kwaci 'yancin mu, mu kwaci ƙarfin mu, shi da zai ba mu damar mu samu abin da muke da buƙata na ilimi da sauran abubuwa irin wannan. Haka yanzu yaƙi ne ake na kwatar 'yanci. Duk wanda yake yaƙin kwatar 'yanci dole zai sha wahala, dole zai sha wahala, sai ya sha yunwa, sai ya sha fatara. Mu da sauƙi ma tun da babu mutuwa, babu kisa, da sauƙi. Kalli wasu ƙasa sai dubban mutane aka kashe musu kafin su kai ga samun 'yancinsu har ƙasansu ta zauna. Sai da aka kashe dubban mutane a ƙasar, aka kashe miliyoyin mutane, aka yi ta tona rami ana binne su da ransu. Har yanzu ana nuno su a tele idan lokaci shekara-shekara ana gwada wa 'yan ƙasar irin cin kashin da aka yi wa kakanninsu da kisan gillan da aka yi musu, da a ƙara sa musu kishin ƙasarsu. Amma mu sai Allah ya kawo mana yaƙin cikin sauƙi, ba zubar da jini, ba kaza, in banda wasu 'yan ta'adda da ake haɗa kai da su ɓata gari su kawo hari su kashe wasu ɓangarori daga cikinmu. Wannan kaɗai ce 'yar damar da suke samu, wanda muna addu'a kuma wannan damar da suke samu ma Allah ya daƙile musu ita. Amma kar mu yi tsammanin haka kawai daga kwance cikin sauƙi cikin jin daɗi kawai komai zai zo ya daidaita yadda muke so. Dole sai mun fama da tsadar rayuwa, sai an yi fama da matsalar kaza, sai an yi fama da matsaloli kaza. Amma juriyarmu da haƙurinmu da komawa ga Allah da addu'o'i da za mu yi ta yi da tuba da gyara ɗabi'unmu da halayenmu shi zai daidaita al'amura. Idan al'amura suka daidaita, mu ne za mu ji daɗi da jikokinmu da abin nan ɗinmu. Kuma duk wanda zai zo ya ji daɗi nan gaba, muna da kamisho don mu muka ɗauki nauyin wahalar da muka yi haƙuri, muka jurewa wahala har 'yancin ya samu, har abin da ake nema ɗin ya samu. Haka duk wanda zai zo daga baya ya ji daɗi, muna da kamisho don mu ne muka yi gwagwarmaya na ƙwatar 'yanci. Hatta juriya da za mu yi na halin da ake ciki na wahala da fatara da yunwa, shi kansa yana cikin jihadi, shi kansa yana cikin jihadi da wannan juriyar. Don so ake yi wahala, in muka sha wahala mu tashi mu ta bore, muna ta zanga-zanga, muna ta kaza, muna wannan shine. Sai aka haɗa kai da wasu miyagun 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan Nijar kashi 80 cikin 100 ba sa tare da wannan tafiyar, kashi 80 cikin 100. Saboda a baya duk 'yan siyasa ne, sun haɗa kai da 'yan siyasa ana zalunci, suna zuwa a kwaso mai kyauta a zo a saida, a kwaso bashi a saida ba a biya, a zo kuma a sake ɗebo wani. Kana ɗauko abin da ka rubuta a jikin takarda shi ne za ka riƙa ɗauko abin nan letur 10,000 ka sa station kinka, amma in ka zo 15,000 za ka ɗauko. Kuɗin 10,000 za a cire maka, kuɗin litir 5,000 ɗin sai ka ce sai ka dawo. In ka dawo ba za ka biya su ba, kuma sai ka sake ɗaukar wasu 15,000 ɗin, alhali 10,000 ka sa wa hannu.
Waɗancan 5,000 5,000 ɗin raba tsaka ne da su da gurɓatattun da suke gurin. Gwamnati ne yanzu suka hana, yanzu ka kawo kuɗi ga wuri ga waina, ka kawo kuɗinka ka ɗauki mai. Su kuma dan baƙin ciki in sun sayo man sai su ƙi sayar muku, sai su riƙa sayarwa waɗansu da za su riƙa samun kuɗi da yawa, inda za a kai a sayar da litar 1 jika 3, litar 1 jika 2, don su ci gaba da samun irin wancan kuɗi na da da suke samu na banza. Ku 'yan ƙasar kuma sai a ƙi sayar muku, ku zo ku yi ta layi a ƙi sayarwa, ku zo ku yi ta layi a ƙi sayarwa. Ba wai babu ba, akwai, amma ba za a sayar ba. Me yasa? Saboda ku shiga kunci, ku ce ba ku yarda da wannan gwamnatin ba, babu isansi, babu kaza, kuma ba laifin gwamnati ba ne. Ku yi zanga-zanga, ku yi bore, ku yi kaza, ku yi kaza, ku ce ba ku yarda da gwamnatin ba, sannan sai a dawo da gwamnatin zalunci, su ci gaba da zalunci yadda suka saba. Ku juri yadda za ku yi da haƙuri, ku je ku yi ta layin. Allah yana ganin ku, su ma yana ganin su. Su ɓata garin da aka haɗa kai da su da miyagun 'yan siyasa gurɓatattu da suke can wasu ƙasaisai suna yaƙar ƙasarsu, suna yaƙar al'ummarsu, suna yaƙar 'yancin ƙasarsu, ba sa so. Suka haɗa kai da su, Allah yana ganin su, kuma Allah zai yi maganin su. Duk wani ɓata gari wanda ake haɗa kai da shi don a cutar da 'yan ƙasa, a cutar da ƙasa, a hana wa ƙasa samun manufofinta da 'yancinta, Allah yana ganin sa. In mai tuba ne, Allah ya sa ya tuba ya gyara. In ba masu tuba ba ne, Allah ya mana maganin su. Da haka Allah ta'ala ya ce ku yi musu, ku yi tattali domin su. Wannan tattalin zai hana yaƙin ne, ba wai don a yi amfani da wannan tattalin a yaƙi ba. A shi tattalin da za ku yi na makamai shi ne zai hana yaƙi. Shi yasa malamai ƙarƙashin wannan ayar suka samo hukunce-hukunce da dama. Za a ambaci guda biyu a gurguje. Hukunci na farko shine wajabcin yin tattali domin kare addini, domin kare ƙasa, domin wato kare al'ummar ƙasa, domin maƙiya musulunci idan sun san cewa mabiya musulunci suna da ƙarfi, ba za su yaƙe su ba, ba za su yadda su yaƙe su, su cutar da su, su lakace musu hanci ba. Duk wulaƙancin da ake mana, raunin da muke da shi ne ya jawo shi. Sannan kuma idan muka lura da al'ummomin da suka gabata tun daga lokacin sahabbai, da yake sun yi aiki da wannan ayar, sun yi riko da wannan ayar, kuma sun yi aiki da ita, magabata sai Allah ya ba su ƙarfi, ya kuma ba su hadara, ya ba su ‘yanci. Musulunci ya kasance wanda yake da izza da ƙarfi, baya yarda da zalunci, ya zama yana haske, yana haskakawa a duniya ko ina ana ganinsa. Mai yasa aka samu wannan nasarar? Mai yasa aka samu wannan nasarar? Saboda musulman da sun yi riko da wannan ayar, sun yi aiki da ita, sun yi tattali, sun yi tanadi, sun yi tireni, da aka ba sa shayan kowane maki. Shi yasa musulunci ya yi ƙarfi, ya bunƙasa, ya yaɗu, ya kai gabacin duniya da yammacin duniya. Amma a yau da muka yi watsi da aiki da wannan ayar, muka karkata zuwa ga jin daɗi da ni'imomi, ba a ƙoƙarin tattalin makamai, ba a ƙoƙarin tanadin soja da ƙarfin soja, sai dai ƙoƙarin kawai kowa yake yi a mamaye kuɗin ƙasa, a gina gidaje, a auri mata, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Aka karkata ta ɓangaren jin daɗi da morewa da holewa. Wannan fardu kifaya ɗin da aka farlanta mana muka yi sakaci da shi, sai al'ummar musulmai suka yi rauni, muka kasance duka muna cikin laifi, duka muna cikin zunubi, saboda ba mu yi tattalin da makiya za su ji tsoronmu ba, kuma muna da damar yin haka. Muka zama duk muna cikin zunubi saboda fardu kifaya ne, ba mu tsayi wajen tabbatar da wannan faralin ba, da aka sai zama duka muna cikin laifi. Shi yasa muke ɗanɗana kuɗar mu. Daman manzo Allah ya faɗa a hadisi, idan kuka mai da hankali akan noma da kiwo da kasuwanci kaɗai, kuka yi watsi da jihadi fi sabilillah, to Allah zai ɗora muku kaskancin da ba zai ɗauke muku shi ba har sai kun dawo ga addinin. Me zai hana makiya su yi tsammani? Kare duk inda kaga yana kai hari, to gurin da ya san akwai mushe ko abin da zai ci ne. In kaga kuda suna kawo farmaki a guri, to wurin akwai maiko. Ka taɓa ganin kuda yana zagaye gawai? Ya zo ya samu gawayi ya zagaye gawayi, ka taɓa gani? Duk inda kaga kuda ya cincirundo, to akwai maiko ne a gurin. To maiko suka hango tattare da mu, kuma suka ga rauni tare da mu, ba ma iya kare wannan maikon, shi yasa suke kawo mana hari. Inda muna da ƙarfin da za mu kare wannan maikon, ba za su yi ba.
Ba za su yi wannan ba. To yanzu ƙarfin ne ake so mu samu, ƙarfin ne ake so a samu. Duk wanda ya karye aka zo ɗora shi sai ya yi kuka, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya karye aka zo za a ɗora shi, to sai ya yi kuka. Amma dai yana kuka sai a fasa, a ce to tunda yana kuka bari a fasa ɗorin. In an fasa ɗorin, mai zai faru? Kafar ruɓewa za ta yi, gurgu za ka zamo, bawan Allah. Amma idan ka ci gaba da haƙuri, kana kuka, ana matsawa, ana ɗaurewa, kana ihu, shine zai sa kafan ta warke ka dawo kuma. To haka kuka da za ka yi a yanzu, yunwa, fatara, ba kuɗi, ba kaza, banki an riƙe kuɗi, in an zo layi gidan mai ba ɗora ɗori ne ake. Kamar irin kukan da mai karaya yake yi ne idan ana ɗora shi. Idan ya warke shi kenan ya samu lafiya. Amma idan ya kasa jurewa, ya taraki yana ihu, aka bar kafan ta zo ta ruɓe ta lalace, shi kenan. Yanzu mun ɗauko hanya, idan muka ce ba za mu jure ba, za mu dawo mu ta ihu, mu ce za mu yi zanga-zanga, mu ce za mu yi kaza, ba mu yadda da wannan gwamnati ba, mu yadda da kaza ba. To yanzu waɗancan idan suka dawo za su yi da wasa? Abin da za su yi mana sai ya fi na baya, tunda sun ga a yanzu an samu masu ƙarfin halin da suka takale su. Kenan duk azabar da suka yi mana a baya, kenan ashe akwai saura, ashe sun bar baya da ƙura. To yanzu azabtarwar da za su yi mana sai ta linka ta da, sai ta linka ta da, dan nan gaba kar a samu wanda za su yi kuma ƙoƙarin cewa su kore su. In muka yi sake suka dawo, azabtarwar da za su yi mana sai ta linka wacce suka yi mana a da. Don haka mafitar mu, mu ci gaba da haƙurin wannan hali da ake ciki, mu ta addu'a har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Ina fata mun fahimta. Fa'ida na biyu da za mu samu, fa'ida na biyu da za mu samu ƙarƙashin wannan ayar, manufar da ta sa aka ce a yi tattali shi ne don a tsorata maƙiya, kar su yi tunanin kawo wa musulmi farmaki, domin musulmi su ci gaba da rayuwa suna yin addinin su cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a gidajensu, su ci gaba da isar da saƙon Allah duk inda suke so zuwa ga halittun Allah cikin natsuwa, ba tare da sun ji tsoron wani ba. Wannan shine manufar yin tattalin, ba wai don a zalunci wani ko a kai wa wani hari ba. A mu yi tattali don mu samu ƙarfin da za mu yi addini cikin natsuwa, mu ci gaba da ya haɗa addinin musulunci kuma cikin natsuwa. Kar mutum ya yi tsammanin ana son mu yi tattali ne don mu yi ta kai hari, muna yaƙar wa'annan, muna zaluntar mutane. Laysa al-maqsudu bi idadi al-udda irhab al-muslimin. Ba an ce ayi haka ba ne dan a tsorata musulmi. Shi tsorata musulmi a musulunci ma laifi ne. Wace za ka riƙa tsorata ɗan uwanka musulmi. Ba an ce a yi tattalin ba ne don a riƙa yin ta'addanci a kan mutanen da suke cikin aminci, a je a yi musu ta'addanci, ko kuma a je a rinjayi wanda yake da wato ƙarancin ƙarfi, a ce ga wasu can suna da ƙarancin ƙarfi, waɗancan da suke maganan nan, wani ya koma, 'ya'yan agajin nan, ku koma can ku yi tsaye, masu maganan nan ku tare su. Wato ba wai an ce a yi tanadin ba ne don a zalunci masu rauni. Hatta kafirai ba a yi daka ku afka musu da yaƙi ba, sai kun je kun kira su zuwa ga musulunci, in ba su yadda ba ku ɗora musu jizya, in ba su yadda ba sannan ku yaƙe su. Ba wuce aka yi ku yi tattali don ku yi amfani da damar ku yi zalunci ba, a ku yi tattali ne don ku yi amfani da damar ku tsorata maƙiyanku, ba za su yi ƙoƙarin kawo muku hari ba. Shi yasa sai muka samu ayar a sarari ta fito ne tana bayanin manufar da ta sa aka ce a yi tattalin, don kar wani ya tsammanin cewa musulmai ana so su yi tattali ne don su riƙa ta'addanci ko su riƙa zalunci. A'a, da Allah ya ce a yi tattali kuma sai ya faɗi dalilin da ya sa ya ce a yi tattalin. Sai ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, don ku tsorata maƙiyan Allah da maƙiyanku, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Akwai wasu ayoyi na daban wanda suka fito sarari suna bayanin sababin da ya sa aka shar'anta yaƙi a musulunci. Waɗanda suke ganin addinin musulunci addini ne na yaƙi, addini na ta'addanci. Ayoyi sun yi bayani akan mai yasa aka shar'anta yaƙi a musulunci idan ya kama. Ayoyi da yawa na Ƙur'ani sun zo suna bayani akan dalilin da yasa aka yi wannan. Daga ciki akwai ayar Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara da Allah ya ce wa qatilu Abin da waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Yace waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, kuma ku yaƙi a cikin hanyar Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, wa'annan da suke yaƙar ku su za ku yaƙa. Amma waɗanda suka nemi a zauna lafiya, ku zauna lafiya da su. Aya ta gaba za ta yi magana akan wannan. Har ma Allah ta'ala yake cewa Allah bai hana ku ba ku taimaka wa kafiran da suka zauna da ku lafiya, ba su fitar da ku daga gidajenku ba. Allah bai hana ku ku zauna da su lafiya ba, bai hana ku kyautata musu ba. Kafiran da suka yarda a zauna lafiya, musulunci ya fi kowa son zaman lafiya. Amma wa aka ce ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son ƴan ta'adda, baya son masu ta'addanci. A wata ayar ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Allah ce kuma ku yaƙe su, ku yaƙe su har sai ya rage ba sauran wata fitina. Ma'ana ba za a fitini mutum akan addininsa ba, kowa zai yi addininsa cikin yanci. Wa yakunu ad-dinu lillah, kuma addini ya kasance na Allah, Allah kaɗai ake bautawa. Duk wani addini wanda ba na musulunci ba ya koma ƙasa, yana rayuwa ne cikin kaskanci, yana bayar da jizya an yadin wa hum saghirun. Fa in intahu, idan suka hanu daga yaƙarku, fala udwana illa ala zalimin, to babu wani abu na ta'addanci, musulunci bai da ta'addanci ba face akan azzalumai wanda suka yi zalunci a maida musu martani. To kaga wa'annan ayoyin sun zo mana da bayanin manufar da ta sa aka shar'anta yaƙi a musulunci. Manufa ta farko, domin kariya. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, domin ku kare kanku, qitalud difa, ku yi yaƙi dan kare kanku, ba idan ku kwanta ba kowa ya zo ya taka ku. Na biyu kuma aka ce ku ci gaba da yaƙi, qitalut talab hatta la takuna fitna, har sai ya rage ba sauran wata fitina, wa yakuna ad-dinu lillah, kuma addini ya zama Allah ake bautawa. Wanda su ne manufofin jihadi kenan. A taƙaice duk wanda ya bibiyi ayoyin Alkur'ani da suka zo suna maganan yaƙi, zai samu dukkan waɗannan ayoyin suna tabbatar da sababin da ya sa aka ce a yi yaƙi a musulunci. Yana za ka iya taƙaice sabubban a cikin al'amura kamar haka. Al'amari na farko, raddul udwan. An umarci musulmi su yi yaƙi ne don su mayar da ta'addanci, in an kawo musu farmaki su kare kansu. Na biyu, himayatu da'awa al-islamiyya min at-tatawul alaiha, bawa da'awar musulunci kariya, a bawa da'awar musulunci kariya ta ci gaba da yaɗuwa, kar wani ya zo ya hana ta ci gaba. Na uku, tasbitu hurriyatul aqida, tabbatar da yancin aqida, zama aqida tana da yanci, bautar Allah shi kadai yana da yanci, ba wai mushrikai ba ne za su zama da yanci. Ya zama mushrikai yan bori da matsafa su suke da yanci, amma duk wani musulmi mai tauhidi sai kaga bai da yanci. Ba haka ake da buƙata ba. A musulmi mai tauhidi, Ahlus sunna, shi ake so ya samu cikakken yanci. Duk wani mushriki da wani kafiri da wani dan bori da sakare, su kuma wannan ya zama yana cikin kaskanci. Wanda abin da ake buƙata kenan, hurriyatul aqida, a samu yanci na aqida. Sannan abu na huɗu, tathhirul ardi min adh-dhulmi wat tughyan, a tsarkake ƙasa daga zalunci da ta'addanci. Ya zama ƙasa an tsarkake ta, baka jin fargaban ka je duk inda kake so. Kar ka kasance kana kwance a gidanka kana ɗarɗar kar wani ya kawo maka farmaki. Kar ka kasance idan za ka yi tafiya daga nan zuwa nan kana cikin tashin hankali. A ci gaba da jihadi, ana yaƙar 'yan ta'adda, ana yaƙar ɓata gari, ana yaƙar 'yan tawaye, ana yaƙar mutanen banza, ɓata gari masu tare mutane suna ƙwace dukiyarsu, su koma su shiga taitayinsu, su nemi dukiya ta halal. Kafirai da suke ƙoƙarin kawo farmaki, a kare musulunci, a kare da'awar musulunci, a tabbatar da hurriya ta aƙida, a tsarkake ƙasa daga zaluncinsu. Zama kowa zai rayu cikin natsuwa da yanci da kwanciyar hankali. Duk inda kaje kana da yanci, duk inda kaje kana da yanci. To wannan shine manufar jihadi a musulunci. Wannan shine manufar jihadi. Duk wanda ya ambaci wata manufa ba wannan ba, to bai ma san menene musulunci ba.
Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kuma duk abin da kuka ciyar na wani abu, komai kankantarsa, a cikin hanyar Allah, to za a cikan ka muku shi, kuma ku ba za a zalunce ku ba. A yayin da ya kasance Allah ta'ala ya yi umarni a yi tattali, Allah ya yi umarni a yi tattalin abin da aka samu iko na ƙarfi, kuma ya kasance wannan tattalin abu ne da ba zai yiwu ba sai da dukiya. Tattali abu ne da ba zai yiwu ba sai da dukiya. To addinin Musulunci sai ya kwadaitar game da me? Ya kwadaitar game da infaki fi sabilillah. Ku ciyar fi sabilillah, ku cire dukiyarku ku bayar fi sabilillah. Me yasa ake buƙatar wannan infakin? Ay liyunfiqu wa yu'inu ala i'da'il quwwa, domin ayi amfani da wannan ciyarwan taku dan a samu damar tattalin ƙarfi da Allah ta'ala ya ce wa iddu lahum masatatu min quwwa. Ta wace hanya za mu taimaki gwamnati ta yadda za ta yi ƙarfi, tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙarfi, har a yi tanadin ƙarfin da Allah ya umarni a yi tattalinsa? Tunda ba a yarda ba a ɗaiɗaikun mu mallaki makamai a dokar ƙasa, ba a yadda kai ka yi waƙafin makamai ba, ba a yadda kai ka yi waƙafin kayan yaƙi ba. Idan ma kana da dukiya ko wani matsayin da za ka mallaki bindiga, sai da izini. To yanzu dole shi gwamnatin ne za mu taimakawa tattalin arzikin gwamnati ya yi ƙarfi domin a samu damar sayan makamai, a samu damar yin tattali, a ɗauki jami'an tsaro masu yawa da za a ba su horo su ci gaba da tsorata makiya, suna kare ƙasa, suna kare al'ummar ƙasa. Za mu taimaki gwamnati ne ta hanyar kiyaye dokoki da ba su saba wa Musulunci ba. Duk wanda aka ce ya biya lanho a matsayinsa na mutumin ƙauye ko mutumin birni, ya biya. Wanda aka ce ya biya tax, ya biya. Wanda aka ce ya biya impôt, ya biya. Wanda yake so ya shigo da kaya aka ce ya yi ya auna kayan, ya auna su. Mu guji cin hanci, domin cin hanci shi yake karya ƙasa, yake karya tattalin arzikin ƙasa. A gujewa cin hanci. Duk wanda ya tare ka ya ce to a ɗan ana iya ɗan gyarawa, ka ce a bi doka, a bi doka. Ka yi takardunka in kana da abin hawa, ka yi mashi takardu, mashin ne, mota ce, menene, ka yi takardunka. Duk wanda ya tare ka, da takardunka. Ka bi dokokin ƙasa wanda ba su saba wa Musulunci ba. A bi dokokin ƙasa wanda ba su saba wa Musulunci ba. Sannan masu kuɗi su kuma su buɗe kamfanoni a cikin ƙasa wanda za su taimaka wa ƙasa. Buɗe kamfanoni da za a ɗauki talakawa da za su shiga su yi aiki, su samu aikin yi. Sannan gwamnati ya samu harajin da zai bunƙasa tattalin arzikinsa. Kai ka samu, al'umma su samu, kuma ƙasa ta samu. Ba a kwashe kuɗin a kai su ƙasar waje ba, wataƙila ma kuma in ka mutu a yi buloken su a ce ba za su hito ba. Mutane da yawa suna yin irin wannan. Ko mutum ya ɗauki kuɗi ya yi kwanta buloke kawai, yana samun riba, ana zuba masa riba yana ci, shi baya son ya yi sana'a. Dole sai mun kama sana'a, musamman noma da kiwo, musamman sana'an noma da kiwo, noman damana, noman rani. A sayo injinan nan da suke tada ƙasa. Za ka samu mu noma nan duk inda ka je ƙasa an ci gaba fannin noma, amma mu ƙasar mu babu ci gaba. Ƙasa yadda take bara haka za mu same ta, wai mu zo kuma ce za mu noma ta a haka. Duk inda ka je irin su Sudan da sauransu, inda muka gani ba a zuwa a tar da ƙasa a kwance yadda take kawai ka ɗauko kwasa kana sara ka ce noma za ka yi. Sai an tada ta, sai an yi huɗa, an tada ƙasa. Idan ƙasan aka tada ta, lokacin nan ne in an yi ruwa za ta iya riƙe ruwa. In an yi shuka kuma, dandanan ɗan lokaci ƙanƙani sai ka ga shukan ta girma. Sannan kuma za ta iya haƙurin ƙishirwa na lokaci mai tsawo in an tada ƙasar. Amma an bar guri tsandauri yanda yake, aka ce haka za a noma shi, da an yi sati ɗaya, sati biyu ba a ruwa ba, sai ya bushe fari, saboda ƙasar a sandare take, ba a tada ta ba. To noman damana sai mun ƙware. Sai kaga mutum ya je ya yi karatu, mutum ya je ya yi karatu ya zama mushan gona, amma kuma ya koma birni ya zama sa. Maimakon ya koma daji ya karantar da mutane yadda ake noma, ba zai yi wannan.
To sai an raya harkar noma, noman rani, noman damana, an raya harkar kiwo, an tada masana'antu da sauransu, ƙasa ta samu tattalin arziki mai ƙarfi da za a iya wannan tanadin. To wannan shi ne zai sa mu samu ƙarfin da ake da buƙata. To ta wace hanya? Ta hanyar infaki. Infaki kuma shi ne sai mun bi irin wa'annan hanyoyin. Da tsayawa ake yi, manzo Allah tsayawa yake yi ya ce za a fita jihadi, ‘yan uwa ku kawo gudunmawa, wannan ya ba da, wannan ya ba da, wannan ya ba da. Lokacin daula ba ta yi ƙarfi ba. Mu ma a nan lokacin da ta kama, ai sai da aka nemi irin wannan gudunmawar, aka ce masu kuɗi su taimaka, kuma suka yi ta taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ba gurɓatattun ba suka yi ta taimakawa. Aka ce za a cire dala biyu biyu ko dala nawa nawa ne a cikin kuɗinka, idan ka sa kati za a cire dala 1 ko dala 2. Haka idan ka sayi maganin da ya wuce jika 5, shi ma dai za a cire dala 40 idan ka sayi. Duk wannan hanyoyi ne na infaki. Wannan kawai ka sa a ranka infaki kake yi, kana aiki da wannan ayar ne da Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Ka ji a ranka, kar ka ce mu an zalunce mu, an ɗebe mana dala 2. Kaga sakare, kaga sakare da bai sa abin da yake ba. Infaki kake yi wannan, kuma kana da hanyar da zaka bi in baka so ma ka cire wannan. An baka dama idan baka niyyar taimakawa ka shiga, akwai option kin da zaka bi ka fita daga wannan tsarin. Idan ba za a cire maka wannan dala biyu biyu bin ba, kana da damar ka fita daga wannan tsarin. In ka ga dama ne zaka bari ka ci gaba da taimakawa a matsayinka da ɗan ƙasa wanda yake kishin ƙasarsa, yake kishin addininsa. Mu saboda addinin mu ne muke ta gwagwarmaya. Dan duk wanda bai shiga cikin harka irin ta da'awa ba, baya cikin saha ta da'awa, to bai san wainar da ake toyawa ba. Addinin Musulunci ya ɗauko hanyar rugurgujewa ne. Wannan sunna da muke magana a kanta, muke ta fafutuka a kanta, an ɗauko hanyar rugurguje ta ne. Wallahi an ɗauko hanya gadan gadan, an yi tsari étape par étape, mataki mataki da za a kassara tafiya ta sunna. Mu mun sani, amma Allah subhanahu wataala ya kawo mana agaji. Mu muna yi ne dan sunna, ba dan wani ba. Muna yi ne dan wannan sunnar da kuma wato tsamatar da ita da Allah ya yi daga haɗarin da ta shiga. Tunda an ɗauko hanya ne na dubara a siyasance da za a rugurguje sunna, kai baka san abin da yake faruwa ba. Ikwancin ka kurun kai ta neman abincin ka, kai da kake ta faɗa an hana ka kasuwanci, an daƙile hanyoyin kasuwanci, an hana shigowa da kai, kanka kawai ka sani. Shi kan shi kawai ya sani, tunda ya ga abin da yake shigowa da yanzu baya shigowa, an hana shigowa da kaza, an hana kaza. Shi ɗan kasuwa ne, kansa kawai ya sani, bai ganin kowa sai kansa. Da haka tun da kasuwancinsa ya rage guda, ya rage marshe ba irin na da ba, to yanzu ya adawa da koma wane ne, zai adawa da kowace tafiya ido rufe. Ko kuma a'a, da akwai wata kwangila da yake samu ƙarƙashin wani kwansaye, ko yana samun wata kwangila ƙarƙashin wani abun nan, yana samun wata kwangila ƙarƙashin wani dipite ko wani abu, yanzu ya daina samu. Ko shi da an ɗauke shi wani kwansaye yana samun miliyoyin kuɗi ko ɗaruruwan kuɗi duk wata na banza ba tare da ya aikin komai ba, yanzu ya daina samu. Wannan kawai shi ne kansa, dan kansa ne yake wannan adawar, ba dan al'ummar ba. Mu kuma wallahi ba mu da wata manufa, sunnar ce muka ga agajin da Allah ya kawo mata. Wallahi sunna ta samu agaji ba kaɗan ba, amma an ɗauko hanyar ruguje ta. Da cikinmu ya ɗuri ruwa, amma a yanzu sai muke jin natsuwa da kwanciyar hankali, ko muke ƙara godewa Allah, muke ƙara godewa Allah da irin taimako da nasarar da ya kawo mana. Muna addu'a kuma Allah ya ci gaba da ba mu nasara. Da haka da Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, bayan ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, wannan irshadi ne zuwa ga infaki domin ayi wannan tattali da ake da buƙata. Ma'ana wa ma tu'tu ayyuhal mu'minuna min nafaqatin qalilatan kanat aw kasira fi jihadi a'da'i Allah yu'tikum Allahu thawabahu yawm al-qiyamah wafiyan ghayra manqus. Duk abin da kuka ciyar ya ku mu'minai na wani abin ciyarwa da yawa ko kaɗan, dan taimakon addini, dan kare ƙasa, dan tsare addininku, Allah zai ba ku ladansa a ranar gobe kiyama cikakke, Ibn Ashur ya ce wa tadullu tawfiya ala annahu yashmulu al-ajra fi dunya ma abin ma ajri al-akhirah. Yace yana kunsar Allah zai ba ku sakamakon duniya da lahira saboda ciyarwar da kuka yi. Ba sai an je lahira kadai ba, tun daga duniya Allah zai sakanka muku wannan ciyarwar da kuka yi. Sakamakon da Allah zai muku, kun ciyar, kun taimaki ƙasar ku ta yi ƙarfi, tattalin arzikinta ya yi ƙarfi, tsaronta ya yi ƙarfi, tattalin makamanta ya yi ƙarfi, sun samu ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki. To kanku kuka taimakawa tun a duniya kafin ku je lahira kuma ku samu sakamakon abin da kuka ciyar. Bisa ga faɗin Allah ta'ala, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah kamar misalin ƙwaya ce, wata ƙwayar hatsi ce da zaka shuka ta fitar da zangarku guda bakwai, kowace zangwarniya ta bada ƙwaya 100. Ka sa ƙwaya ɗaya ka samu ƙwaya nawa? 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah ya lallinkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwatawa ne kuma masani. Yace alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah sannan ba sa bin abin da suke ciyar wannan da gori ko cuta, da gori ko cuta. Ka ba da yar dala 2 ka dawo kana ba gwamnati gori, ba ka da lada. Ba su bi abin da suka bayar da gori da cuta ba, to lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu tsoro gare su, babu bakin ciki. Allah ya ce inna Allah la yazlimu misqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zaluntar ko daidai da ƙwayar zarra, baya zalunci ko daidai da ƙwayar zarra. Idan abin da mutum ya aikata kyakkyawan aiki ne, yudha'ifha, Allah zai lillinka wannan kyakkyawan aikin, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma ya bayar da lada mai girma daga gare shi. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmizi, hadisin Abu Yahya yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man anfaqa nafqatan fi sabilillahi kutiba lahu 700 dhifin. Duk wanda ya ciyar da wata ciyarwa dan Allah a cikin hanyar Allah, to za a linka masa ita so 700, kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Anan muna fahimtar wajibcin infaki fi sabilillah. Hanya mafi daraja, mafi kima da yake wajaba mutum ya ciyar da dukiyarsa a cikinta shine an yabzula al-muslimu ma yastati'u bazluhu fil jihad. Mutum ya bayar da abin da yake da ikon bayarwa a wajen jihadi. Ciyarwa a wajen jihadi ita ce ciyarwa mafi muhimmanci. Me yasa? Saboda jihadi shi ne zirwatu sanamul islam, shi ne zirwatu sanamul islam, shi ne ƙololuwar tozan musulunci. A duk lokacin da ba jihadi, ba gwagwarmaya, to musulunci ƙasa yake. Jihadi shine yake sa musulunci ya bunƙasa, ya ɗaukaka. Jihadi shine abin da idan al'umma ta bar shi za ta kaskanta, kamar da manzo Allah ya ce wa taraktumul jihada fi sabilillah sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka biye wa duniya, kuka yi watsi da jihadi, to Allah zai dora muku kaskancin da ba zai cire muku shi ba har sai kun koma ga addinin. Jihadi yana da kowa, kowa nan zai iya yin jihadi. Jihadin farko shi ne ka je makaranta neman ilimi, ka ɗauki littafinka ka je makaranta ka zauna minti 30 kana koyon ahdari. Wannan shi ne matakin farko na jihadi. Ina fata fahimta, zuwa makaranta. Yanzu cikin mu nan da muka zo sauraron tafsirin, mutum nawa ne yake da majalisi, yake da malami a garin Arlit da yake zuwa gabansa yana ɗaukar ilimi? Wannan shi ne matakin farko na jihadi. Sannan aiki da ilimin, sannan karantar da shi, sannan a ɗauka a tsallaka mataki na biyu, tsallaka mataki na uku, har a tsallaka a zo ƙarshe, wanda matakin ƙarshe na jihadi shine a yaƙi. Yaƙi shine matakin ƙarshe, shi kuma larura ce take kawo shi, kamar yadda za mu gani a aya ta gaba. Jihadi shine abin da duk al'ummar da ta bar shi to ta jefa kanta cikin hallaka. Ba kwa karatu, ba kwa karantarwa, ba kwa neman ilimi, ba kwa karantar da ilimi, ba kwa aiki da addininku na musulunci. Kowa yana aiki da son zuciyarsa ne, ko kowa ya rungumi demokuraɗiyya, an yi watsi da Ƙur'ani da sunna.
To duk al'ummar da ta rungumi abin da yake ba musulunci ba, to ta jefa kanta a cikin halaka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu na yau. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba, mu haƙura da ayan nan haka nan. Na so in ƙara mata karatu da uku, amma na ga matsuwa za ku yi. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah inna Allah huwa samiul alim, insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.